Ka kyauta, burinka ya cika, tunda ka je ka yi duk abin da ka yi wajen canja ƙarya, wajen canja gaskiya zuwa ƙarya. Duk da gargaɗin da nake yi maka cewa wata rana za ka zo ka yi nadama. To amma abin da baka sani ba, shi wannan Balarabe da ka sa a cikin matsala, wanda ka sa zai karɓi hukuncin da Khalifa ya kamata ya karɓa, to ba kowa ba ne illa ɗan da Binta ta haifa da cikinta, wanda ka canza shi da Farida. What?
Na nemi haɗin kanka ne. Ba wai in ba kai ba zan yi nasara a abin da na sa a gaba ba. Sai don cewa kai ne na hannun dama na, kuma amini na. Amma ka zo ka juya mun baya. Sai yanzu da ka ga na yi nasara babu kai, za ka zo min da wannan maganar?
Ka tambayi kanka, Isiya, menene riba ta idan na yaudare ka? Me ribar?
Kar ka ce mu komai, Sambo. In gaskiya ne, mai isa tuntuni baka gaya min ba sai yanzu?
Saboda na nemi na kiyaye alkawarin da yake tsakaninmu da kai, na cewa babu wanda zai tayar da wannan maganar komin daren daɗewa. Shi sa ban gaya maka ba, na riƙe alkawari ne.
Sambo kenan. Yanzu kai a haka kana nufin cewa kai mutum ne na gaskiya mai riƙe alƙawari? A yanda kake ɗin nan, wallahi babu wani magana cika alƙawari a tare da kai. Saboda haka ka fice mun daga ofis. Ba na so in sake ganin wannan munafukan fuskar taka a cikin ofis ɗin nan.
Kai, barista, na ji daɗi. Ban san da waɗanne irin kalamai zan gode maka da irin abin da kai wa wannan gidan namu. Na gode, barista. Na gode ƙwarai ƙwarai da gaske.
Alhaji, wannan ai aiki na ne, kuma don haka ka ɗauke ni aiki. Kuma insha Allahu zan yi duk iyayina wajen ganin duk wani ahali na gidan nan in ya shiga matsalar ta shari'a, Na shiga na fita don ganin an ci nasara insha Allahu.
Ai ni ban ma san da bakin da zan gode maka ba, Adana. Don ka yi rawar gani. Ƙwarai ƙwarai ka yi ƙoƙari da ka fito min da jikana. So ba ni ba san me zan gode maka da shi ba, mu da abin da za mu gode maka sai dai mu ce maka mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Tun da gani ga mijina kusa da ni. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raya zuri'a. Mun gode sosai wallahi.
Alhaji, ai ni ne da godiya. Na gode sosai, Allah ya ƙara arziki. Sai dai kuma wannan jinjina da godiya ba fa ni kaɗai ya kamata a yi wa ita ba. Akwai Alhaji Isiya, duk wani faɗi tashi tare muka yi da shi. Da shi muka shiga muka fita har muka ga mun cimma wannan nasara da aka yi a kotu. Don haka shi ma yana buƙatar a jinjina mishi.
Ah, Allah sarki, to ni wa ina Isiyan nema? Tun da ku shigo ni ban gan shi ba, ban ga ya shigo ba.
Farida, haka za ku ci gaba da haƙuri. Kuna ganin duk abubuwan da ke faruwa a gidan nan. Kuna kau da kai, saboda babu yanda za ku yi.
Gaskiya, Mom, gaskiya haka bai kamata ba. Gaskiya sam sam, wallahi haka it's not right.
To za ki iya sauyawa ne, Farida? Ai ba za ki iya sauyawa ba.
Yanzu za ki ce haka za mu sawa gidan nan ido? A rinka danne haƙƙin mutane da kama karya?
Alhaji, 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 lafiya? Wai menene yake damunka a wannan tsohon dare? Har yanzu a wannan lokacin ya kamata a ce ka kwanta.
Sai dai ina cikin matsalar da yau kusan sama da shekara 20 kenan. Ban taɓa tsintar kaina a cikin irin ta ba.
Na shiga uku. Alhaji, menene yake damunka? Ya kamata abin da yake damunka ka sanar da ni.
Ba lallai sai kin san matsalar da nake ciki ba, Sadiya.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka sanar da ni abin da yake damunka mana.
Bai kamata a ce kin san kowace irin matsala da nake ciki ba, Sadiya.
Alhaji, ka sani fa ni matarka ce. Ya kamata ka sanar da ni abin da yake damunka. Mu haɗu mu warware.
Duk da haka, amma akwai iyaka ko?
Alhaji, ka san dai babu wanda ifi kusanci kamar ni da nake matarka a kusa da kai.
Sadiya, ki je ki kwanta.
To ina saurin faɗa an kwakula ido. Alhaji, ka san dai hakan muke tsakanina da kai. Ya kamata ka sanar da ni abin da yake damunka. A haɗu a rufa kai asiri a warware komai. Ha!
Na ce ki je ki kwanta.
To, Allah Ubangiji ya mana maganin abin da ya dame mu gabaki ɗaya 'yan uwa musulmi.
Gambo, akwai matsala.
Na sani, Alhaji.
Wannan ba irin wadda ka saba cinta ba ce.
Wai Alhaji, duk matsala sunanta matsala.
Gambo, za ka iya tuna wani gagarumin aiki da muka yi sama da shekara 20 da ta wuce?
Alhaji, akwai ayyuka da yawa da muka yi, amma gaskiya ba zan iya tantance wanda kake nufi ba. Amma dai akwai abokin hamayyarka, Alhaji Bala, wanda taurin kansa ya sa ka sa na aike shi aiken da har yanzu bai dawo ba, kuma ba zai taɓa dawowa ba har abada.
Gambo, wannan baya cikin jerin irin ayyukan da nake tunawa da su.
Ok. To akwai yaro Jamilu, sabon akawunta, mai fafutuka da bin diddigi wanda ya sha gabansa, ka sa na matsan maka da shi gefe.
Ba wannan ba shi ma.
Akwai Mr. Simon.
Gambo, ai wannan kashe shi da kai jihadi kai, kuma lada za a baka. So nake in ji ka ce ka tuna da Asabe.
Asabe? Asabe ka ce?
Asabe mana. Wadda take nasa asibitin Dr. Sambo? Wadda muka bata aikin musanya wa Binta yaronta da 'ya mace jaririya?
Alhaji, wannan ai ta daɗe da zama 'yar gari a kiyama. Wannan ai tuni na aika ta, kuma ka san duk wanda na aika har abada ba zai taɓa dawowa ba.
Wato Gambo, duk wannan matsalar ta faru ne saboda sakacin Dr. Sambo. Ashe duk tsawon lokacin nan yana rayuwa da yaron nan. Kuma yaron nan fa shine fa wanda muka laƙabawa kisan yarinyar nan da Khalifa Babba ya buge ta da mota.
Alhaji, wannan ai duk laifinka ne. Tuntuni na nemi ka bani dama na aiki Dr. Sambo, amma ka ƙi. Wanda kuma Dr. Samban nan shine kaɗai mutum ɗaya da ya san abin da muka tattafka a rayuwar nan. Don haka kaga kuwa shi kaɗai ne matsalar ka yanzu a duniya.
Gambo, kasancewar Dr. Sambo aminina kuma surukina, har yanzu yana da muhimmanci a rayuwata.
Alhaji, babu wani abu mai muhimmanci da ya wuce cikar burinka. Ka sani cewar fa cikar burinka ya fi dukkan wani abu da yake da muhimmanci. Alhaji, ka daina ƙoƙarin muhimmanta wani abu wanda ya sha gaban burinka. Ina neman ka bani dama na aiki Dr. Sambo kawai.
Je ka, Gambo. Je ka, idan na yi tunani zan kira ka.
Haba Alhaji, ka manta ne cewar ba ma haɗuwa ba tare da ka bani wani aiki ba? Ka san fa dole ne sai na yi kisa, musamman irin wannan kiran da kai min.
Gambo kenan. Ga wannan, ka kashe musu.
Hai, Alhaji, na so a ce mutum na kashe ba wannan ba.
Da kuɗi da maciji, Gambo.
Maganin su kashewa, Alhaji.
Lafiya da yajiya.
Alhaji, ka san Altine da Jafar tamfar amana ne a wajena. Tun da suka bar gidan nan, na kasa samun natsuwa. Kullum ina cikin tunani, ina damuwa. Yaya rayuwarsu ta kasance a yanzu? Kuma na sa an bincika min ƙauye ma, can ba sa nan.
To. Subhanallah.
Shi ne na zo don Allah Alhaji kai min alfarma ka taimaka min. Ka sa a yi min cigiya a gidan rediyo.
Ai har da talabijin ma. Insha Allah.
Amma na ji daɗi sosai Alhaji, na gode.
Haba da Allah. Binta, ai wannan abu ne da ya shafe mu gabaki ɗaya.
Amma ka shanye duk magungunan da na rubuta maka kwanaki ko?
Eh, yana sha, don waɗansu daga ciki ma sun ƙare magunguna.
To ya kake jin yanayin jikin naka?
Eh, kaina ne yake ciwo daga lokaci zuwa lokaci. Kuma Ɓari ɗaya ne haka yake min ciwo.
Ai na gaya maka ka rinƙa samun isasshen bacci. Kana yin amai kuwa?
Ba na yi.
To ya kamata ka rinƙa samun isasshen bacci, na gaya maka. Ba za ka daina ji ba in dai ba har kana yin bacci isasshe ba.
To likita, mutum baya jin bacci zai yi bacci ne? Ai ni sai mutum yana jin bacci zai bacci. To ni ba na jin bacci.
Hajiya, ya kamata ki kula da yaron nan naki, na fuskanci yana da taurin kai. Dole sai kina ba shi shawarwari akan abin da ya shafe shi.
Ana cigiyar wata mata mai suna Atine. Atine dai fara ce, gajeriya mai kimanin shekaru 50. Atine kuma tana tare da ɗanta mai suna Jafar wanda yake matashi. Idan Allah ya sa al'umma kun gansu, a tuntuɓi ofishin 'yan sanda mafi kusa ko kuma a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08006
Shikenan, ga wayannan. Ka je ka sha na kwana 3 mu ga yadda yanayin jikin zai kama.
To, mu je ko?
Atine, ina kuka je?
Mun je kemis ne. Jafar ne ba shi da lafiya. Ya saka abubuwa duk sun dame shi a cikin ransa. Banda kuka babu aikin da yake a gidan nan.
Yanzu ina Jafar ɗin?
Yana cikin ɗaki.
Je ki kira min shi.
Jafar, duk fa abin da zai faru ya riga ya faru. Kuma wannan damuwar da kake yi ba za ta taɓa canja ƙaddararka ba. Faɗi tashin rayuwa tana samun mutum a tun lokacin da aka haife shi. A matsayinka na ɗa namiji ya kamata ka fuskanci wannan ƙalubalen. Dan idan baka fuskanci wannan ba ma, to za ka fuskanci wani. Ka tashi ka je, babanka yana son magana da kai.
Inna, na farko dai ki yi haƙuri, amma ba zan je ba. Sannan dan Allah ina neman alfarma. Ki daina kiran mutumin nan da babana.
Jafar kenan. Ai ba a canza tuwo suna.
Ni na tuwon kin canja masa suna, kuma ya canja har abada.
Kamar yadda na sauya a baya, to yanzu ma na sauya. Kamar kuma yadda ka san ba za ka iya gujewa inuwarka ba, to haka ba za ka iya gujewa wannan ba. Isiyaku ba, saboda Isiyaku shine mahaifinka. Saboda haka ka tashi ka wuce ka je.
Ba zan je ba.
Jafar, ya jikin naka? Ka daure ka dinga shan magungunan da aka baka don ka samu ƙarfin jikinka, ka ji ko? Kuma sannan ina so ka Jafar. Jafar.
Amma Alhaji Isaku, maimakon tsayawa da muke a nan mu shiga daga ciki mana.
Ba shiga ciki ne ya kawo ni ba.
Zan iya aiwatar da komai a
Na ga a tsakanina da kai da matsayinka bai dace a ce wai nan za mu tsaya mu yi wasu maganganu da kai ba.
Samba kenan. Yaushe ka fara nuna dacewa akan al'amuran da za ka yi? Ba sauraron maganganunka marasa amfani na zo na ji ba. Kai ne kaɗai mutumin da ya san abin da ke tsakanina da wancan yaron Balarabe. Me ka shirya game da shi?
To Alhaji Ishaku, ni ina da wani abin shiryawa ne a kansa? Ai kai kake da komai da ya kamata ka shirya ko?
Abin da nake so da kai game da shi, wannan abin ya zamanto cewa sirri ne a cikin zuciyarka har ka mutu da shi.
Kuma kai kana ganin hakan abu ne mai yiwuwa?
Idan har kana so ka ci gaba da nutsuwa da rayuwa da kwanciyar hankali ba?
To yanzu dai Ishaku, barazana ka zo kai min kenan.
Ba barazana na zo na maka ba. Abin da ya kamata ka yi kawai nake faɗa maka.
Idan hakan bata samu ba fa?
Wannan shine kuskure na ƙarshe da za ka yi a rayuwarka kenan.
Ka daina furta haka, Balarabe. Kai addu'a, kai haƙuri. Ni dai a zuciyata ban yarda da wannan hukuncin ba. Kuma ba zan iya barin rashin gamsuwar a cikin zuciyata kaɗai ba. Dole sai na ɗaukaka ƙara.
Zan yadda in ci gaba da karɓar wannan hukunci da aka min a matsayin ƙaddara, wadda yardarmu da rashin yardarmu ba zai taɓa canja ta ba.
Ba daidai ba ne ka karɓi laifin da ba kai ka aikata ba a matsayin kai ka aikata shi. Ba ka yi wa kanka adalci ba.
Alhaji, yanzu adalci ya zama na masu dama. Ni kuma bani da wannan damar. Zan haƙura in karɓi wannan hukuncin da aka min.
Duk da haka, ba za ka haƙura ka karɓi hukuncin da ba laifinka ba ne. Ni dai hankalina ba zai taɓa kwantawa ba sai na ɗaukaka ƙara. Ba zan iya ganin Khalifa yana yawo a gari lafiya ƙalau ba bayan zuciyata ta fi yadda da shi ya kashe min 'yata. Sannan na yi shiru. Saboda haka zan ɗaukaka ƙara. Kuma in Allah ya yarda, ƙarar nan da zan ɗauka za mu samu nasarar fitar da kai da kuma kama asalin wanda ya aikata wannan laifin, shine Khalifa.
Ni na san ba yadda za a yi hukuncin laifin da aka yi mana ya zama ba laifi ba. Shi sa muka dage lalle a yi hukuncin nan sakamakon masu aikata laifuffuka ire-iren waɗannan ba tare da an yi hukunci ba. A Mansur, ni gaskiya ka ban mamaki da ka dage sai an hukunta wani an bar wani. Ina ce su su biyu suke kusa da aikata laifin nan.
Abba, babu tashin hankalin da ya wuce ina ganin wanda ya kashe 'yata Hanifa yana yawo a gari ba a yi masa komai ba.
Shi hukuncin nan ba a kotu aka yi shi ba ne?
A kotu aka yi.
Shi alƙalin zai yanke hukunci ne ba tare da hujjoji ba?
Haka ne.
To hujjojin baka gamsu da su ba ne?
Gaskiya Abba, ban gamsu da hujjojin nan ba. Na san Balarabe. Balarabe mutumin kirki ne. Kuma shaidun gani da ido sun tabbatar da yadda abin nan ya faru.
Dakata, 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 dakata. Ba yadda za a yi ɗan sanda ya maka ƙarya. Duk hujjojin da suka bayar haka suke. Sannan kuma duk wanda aka kama da laifi dumu-dumu kuma aka hukunta shi, ya zama mai laifi. Saboda haka ni duk hujjojin da aka bayar na gamsu da su. Don haka ba ni da niyyar ɗaukaka ƙara. Kai ma ba na so ka yi.
Wayyo, ƙiyayya ta yi ƙarfi.
To Abba.
Kai. Wallahi Umma, ni har yanzu ban ji daidai ba wallahi.
Halifa, ta yaya za ka fara jin daidai idan har baka daina abin da kake yi ba?
Haba Umma, wai me nake yi ne?
Au baka ma san abin da kake yi ba kwata-kwata?
Ni ban san wani abu da nake yi mara kyau ba, in dai har ba rayuwata ake so na canza ba.
Amin wa alaikumus salam. Yanzu kai Anwar, kaf cikin gidan nan ashe baka da lamba kowa, babu wanda zaka kira sai Ummi? To yaya ne? Shi kenan, gashi nan muna tare da shi. Anwar.
Hello, bros. Kai, manta da shi. Ai mun riga mun yi free. Just forget about it. Ya karatun naka? To shi kenan, Allah ya taimaka. Ka dage da yin karatun fa sosai.
Ka dai ji shawarar da na baka ko? Kuma kana gani kaf 'yan uwanka a cikin gidan nan babu wanda yake da nutsuwa da kwanciyar hankali. Musamman shi Anwar, ko da yaushe kira yake domin ya ji yaya ake ciki. Dan Allah dan Annabi ka gyara halinka. Kai ne babba, kai ya kamata ka zama mutumin kirki. Duk abin da ka ga bai dace da kai ba, ka siya wa kanka mutunci ka daina shi.
It's okay Umma, za a gyara. Komai zai wuce.
Allah ya sa a gyara ɗin.
Labari duniya. Labari duniya. Wa mai gadi?
Hakimi, wallahi duniyan nan akwai abin tsoro. Rata rata ya kewaye ta wallahi.
Ayyo, Allah na. To ai kai baka sani ba. Ai irin abin da ya fi dacewa da ƙasar fa kenan.
Oh, saboda kana samun naka a huce ko? A ƙure mana.
Yo, ai inda akwai wanda ya kamata a kira ci ma zaune, ai bai wuce kai ba.
Hakimi, na fuskanci fa a 'yan kwanakin nan yaɓa min maganganu kake iya son ranka. Kowace ta fito baka duba sai dai ka yaɓa min.
Ai ni abin da yake bani mamaki da kai baba mai gadi. Wai kai kullum sai ka je ka zauna ka gama jiyo rediyon ka. Wai lalle lalle sai ka zo ka samu wani ka bashi labari. Ana dole ne saboda Allah?
Wai tsaya, so kake yi duk abin da na jiyo in bar shi a zuciyata yana damuna? Ni kaɗai? Ba zai yiwu wallahi.
To rediyon nan fa daga gani kowa yana ji. Wai me ma ka ji a cikin rediyon nan ne kake faman wannan kuffan bakin?
Yawwa! Abin da ya kamata ka tambaye ni kenan. Kana ji? Yanzu rahotannin da na ji a gidan rediyo na game da halin da iyayen yaran nan da aka kulle suke ciki. Wallahi abin akwai tausayi matuƙa wallahi.
Baba mai gadi. Wallahi baba mai gadi ka iya bakinka. Dan idan ka saki wani ya jiyo abin da kake faɗa daga gidan nan, wallahi kana ruwa.
Hakimi, ni dai dan Allah, Ka rufa min asiri. Iya abin da na ji shi ka ji na faɗa. Babu daɗi, babu ƙari.
Ni dai na gaya maka, ka iya bakinka, ka bar komai a cikinka. Idan ba haka ba, akwai matsala. Wani yana jiyo ka, shi kenan. Kai ka siya wa kanka. Ka gani tafiya ma zan yi.
Hakimi kenan.
Ah, to.
Hakimi kenan. Ta dai matsalar abinci ce. Kuma babu wanda zai so a raba shi da hanyar abincinsa. Allah, Allah, Allah ka ba mu da kanka. In ka ba su ba ba mu suke yi ba.
To a gaskiya babu wata maganar walwala ko jin daɗin rayuwa a cikin wannan gida namu. Tunda aka samu aka yanke wannan hukunci, yaron nan na Balarabe, hukuncin da bai aikata ba. Aka ba shi shekara 20 babu gaira babu dalili. Ba shi ya aikata laifin nan ba. Saboda haka ya za ka ɗauka cewa zan samu wani jin daɗi ko kwanciyar hankali a cikin gidana? Yaron nan shi yake kula da rayuwarmu, shi yake ci da mu, yake shayar da mu a gidan ni da mahaifiyarsa. Yanzu ga shi an ɗaura wannan yaro, to ya yake so mu yi? Don haka mun miƙa al'amuranmu ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Abin da Allah ya shi kenan.
Mu ba mu da hanyar zuwa gidan rediyo ko talabijin. Alabashi a ce ko za mu je mu hira da mutanen nan. Uwa uba kuma kuɗi. Kuɗin ma ba mu da ko sisin kwabo a gidan nan bare a ce. Ko ba haka ba ne, Fure?
Haka ne, wallahi su suka zo mana. Kuma suka tambaye mu abin da muka sani muka faɗa musu. Wallahi gaskiyan abin da muka sani muka faɗa musu kawai.
To gaskiya baba, gaskiya akwai kuskure a yin hira da 'yan jaridan nan, musamman akan wannan shari'ar da ta gabata. Ba ƙaramin kuskure aka tafka ba. Saboda akwai mutane da dama da suke da interest akan wannan shari'a. Kuma duk da wannan rashin nasara da aka ƙirƙirar mana, ni na yi imanin ba za su bar mu haka ba. Akwai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Akwai lauyoyi masu zaman kansu, wanda dukansu yiwuwar hakan za ta iya sawa wato su garzayo domin su ba da gudunmawa wajen ɗaukaka ƙara. To amma fa idan waɗannan suka ga haka, su kuma za su, abokan shari'ar mu kenan, za su iya bin kutun kutun su zo su shirya mana wani tuggun. Ko kuma su bi duk hanyar da za su bi su toshe don kada mu sami evidence da za mu ɗaukaka ƙara.
Subhanallah.
Shiga uku.
To yanzu dakta, ina mafita?
To ai yanzu aikin gama ya gama. Ai babu wata mafita. Sai dai kawai a kiyayi gaba. Yanda za a kiyayi gaba shine idan wasu 'yan jarida sun sake zuwa su yi hira da ku, to kada ku yi.
Ba za mu yi ba.
Wannan shine kawai.
Eh, dama wannan ma rashin sani ne ya sa muka je muka yi abin nan, ko ba haka ba? In Allah da babu bakina shiru, ba zan sake magana da kowane ɗan jarida ba.
Dan gaskiya an caɓa al'amarin nan kuma sai dai a kiyayi caɓa shi nan gaba.
To Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Gaskiya Ramlat kina jin jiki, kin ga yadda kika rame kuwa?
Nabila ke da bari, ni kaɗai na san abin da yake damuna.
To, Allah ya sauke.
Anti Farida, wai ni kin san abin ma da ya fi damuna? Halin da Balarabe yake ciki da kuma halin da mahaifin shi suke ciki. Ni wannan abin yana bani mamaki. Wai tsabagen zalunci, ba a dubi rashin ƙarfi da yake da shi ba, har da haɗa baki da hukuma su je su ba da shaidar ƙarya saboda a yanke mai hukunci akan abin da bai ji ba bai gani ba. Babban abin takaicin ma shine iyayen shi da shi kaɗai suka dogara. Ba su da kowa, ba su da komai. Daga Allah sai shi suka dogara da shi. Amma yau an waye gari an zo an ɗauke shi an rufe shi akan abin da bai ji ba bai gani ba.
Wallahi mu ma mun gani a labarai. Abin ne abin tausayi wallahi.
Gaskiya iyayen Balarabe suna buƙatar tausayawa, kuma insha Allahu ba za su wulaƙanta ba.
Tun da mahaifin Balarabe ya yanke jiki ya faɗi, ba don da kulawa Dr. Sambo ba, to da yanzu ba a san halin da yake ciki ba.
Wallahi duk mun gani a labarai, babu shakka dai an zalunce su.
Ramlat, in babu damuwa, ina son ki raka ni gidan su Balarabe. Wai me ya kawo wani mara kunyan gidan nan ne? Kuma ya aka ya san gidan nan? Kai, me ya kawo ka gidan nan?
Ita za ki je ki tambaya, ba ni ba.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu, sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano tun daga ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 20 ga watan 7. Wata ɗaya zan yi ina ba da magunguna ni da kaina a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine, kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Tun daga ranar 20 ga watan 6 zan fara wannan aiki har zuwa 20 ga watan 7. Ina roƙon Allah ka sa albarka cikin maganin da zan ba wa al'umma. Duk wanda ya karɓa, Allah ka ba shi lafiya. A cikin birnin Kano, ni da kaina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara musamman a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, wannan cibiya tamu a yanzu muna cika shekara 10 cif da fara ba wa al'umma magunguna akan cututtukansu da larurorinsu. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana sa albarka cikin wannan ayyuka namu. Al'umma da dama, mafi yawan masu amfani da maganinmu, suna samun sauƙi, suna samun waraka. Wannan a tsawon shekara 10 da muka ɗauka muna ba wa mutane maganin gargajiya na cibiyar Alhikima da kuma magungunan da muka karance su a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, magungunan da addinin Musulunci ya zo mana da su domin samun waraka a kan larurori. To a wannan ɓangarori, alhamdulillahi, Allah muke wa godiya.
Kuma muna ƙara tawassuli da sunayen Allah, Allah ka ƙara sa albarka cikin wannan magungunan namu, duk wanda muka bawa Allah ka bashi lafiya. Shaharar da muka yi da ɗaukakar da muka yi da karɓuwar da muka yi da masanuwar da muka yi a cikin al'umma yana da alaƙa da sauƙin da al'umma suke samu. Domin Bahaushe ya ce a yi yau, a yi gobe sai gaskiya. Mun shahara a ɓangaren matsaloli da dama, musamman ɓangaren matsalar cutar aljani, matsalolin jinnu da matsalolin sihiri da matsalolin kambun baka da cututtuka masu wahalar magani da ma matsalar sanyi har da ma cututtuka na zamani. Wannan cibiya ta Alhikima, ɓangaren matsalar aljanu a wannan shekara 10 da muka ɗauka, al'umma su ne shaida kuma Allah shi ne shaida. Mafi yawan wanda suka zo mana da cututtuka na aljanu mun ba su magani kuma sun samu lafiya. Kaɗan daga cikin alamomin aljanu idan mutum ya kamu da su, akwai matsala ta yawan mafarke-mafarke, wanda za ka ga mutum yana mafarkin wasu abubuwa da zai iya cutar da shi, musamman mafarkin maciji, mafarkin jini, mafarkin fadawa a ruwa, da kuma mafarkin ana binka da gudu, ko kuma mafarkin wani abu ma da zai iya hallaka ka ko ya cutar da kai. Ko kuma mata masu juna biyu idan sun kwanta bacci sun yi mafarki su tahi su ga wannan ciki ya lalace, ciki ya zube, jini ya zo. Ko kuma irin mata da ba su samu aure ba, kaga in sun yi mafarki suna mafarkin wani namiji yana ma'amala da su, ko kuma suna haihuwa a cikin bacci da sauran irin wannan matsaloli mai yawa. Wannan matsala alhamdulillahi, wanda aljani yake hana musu aure, wanda aljani yake hana musu haihuwa, har ma da mutanen da cututtukan aljanu yake taɓa musu ƙwaƙwalwa. Allah ya taimake mu, mun ba da magani an samu lafiya. Muna alfahari da wannan kuma muna gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Haka a ɓangaren matsalar sihiri akwai matsaloli da dama da ake yin sihiri a kansu: matsalar aure, matsalar haihuwa, matsalar kasuwanci, matsalar zamantakewa. Za ka ga wani wanda bai yi imani da Allah ba ko kuma wanda baya jin tsoron Allah sai ya ma sihiri ko ya ma sammu ko ya ma jifa akan wasu matsaloli. Kaga ana ta samun matsaloli wajen yin hakan. Wanda wannan sihiri gaskiya ne, lalle ana yi kuma yana yin tasiri akan wanda aka yi wa, amma da karartawa ta Ubangiji. Mu ma kuma muna samo magunguna wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai da malamai magabatanmu suka karantar da mu cewa lallai magunguna ne wannan an yi amfani da su suna yakar wannan matsaloli. Wanda matsalolin sihiri su ma suna haifar da wasu alamomi idan mutum yana da matsalar sihiri. Akwai yawan faduwar gaba, akwai yawan ciwon kai, akwai yawan wasuwasi, akwai yawan mantuwa, akwai yawan ƙin son ma'amala da mutane. Shi ma kuma yana haifar da wasu mafarke-mafarke na alamomin abubuwan da zai iya cutar da kai. Ko kuma ka ga mutum Allah ya jarabce shi da wata cuta ta sanadiyyar sihiri da aka mai, yana fama da rashin lafiya, amma in an kai shi asibiti an auna shi ba za a ga cutar da yake damunsu ba. Wannan alamomi ne daga matsalar sihiri. Kuma alhamdulillahi mun samu irin wannan matsaloli da dama da aka zo da su cibiyar Alhikima, kuma Allah ya sa albarka a cikin maganin da muka bayar aka samu lafiya. Ba iyawarmu bace, ba dabararmu bace. A kullum muna mai da al'amarinmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake sa bawa ya samu waraka in yayi amfani da maganinmu. Wannan abun godiya ne kuma Allah muke godewa domin shi ya mana wannan ni'ima. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana da rassa masu yawa, musamman a nan tarayyar Najeriya. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko a birnin tarayya Abuja inda muke Jabi Park bayan gidan man Rano, ko a birnin Maiduguri inda muke Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafur. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi rassa masu yawa domin sauƙaƙawa al'umma. Ina roƙon Allah ya ci gaba da dafa mana gabaki ɗayan mu, kuma ina ƙasƙantar da kai a gare ku al'umma, ga duk wanda ya ga tallanmu na cibiyar Alhikima, la'alla ya karɓi maganinmu, la'alla bai karɓa ba, to ya sa mu cikin addu'a. Allah ya sa wa maganinmu albarka. Duk mutumin da ya yarda da mu, ya yi imani da mu, ya ɗauki kuɗinsa ya ba mu, muka ɗauki maganinmu muka bashi, to Allah ya fitar da mu kunyarsa. Allah da yake warkarwa ya bashi lafiya. Lallai mu mun yi alkawari, wallahi duk mutumin da za mu ɗau magani mu bashi, za mu yi ƙoƙari mu ɗau maganin da ya dace da ciwonsa mu bashi. Sauran al'amarin kuma sai mu bar wa Allah.
Domin shi yake yin iko akan komai. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da al'umma muna da babban ofis a jihar Adamawa, a nan cikin garin Jimeta a Jambutu Bypass, ko kuma a cikin garin Gombe inda muke kan hanyar Biu kusa da Kwatagat, ko kuma a cikin garin Jos inda muke Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana gargaɗin al'umma, kar ku karɓi magani a hannun masu talla a mota ko masu talla a bero ko masu shaguna da sunan Alhikima. Ba ma yawo da maganinmu, ana zuwa ofis ɗinmu ne a same mu a yi mana bayani kuma mu ba da maganin da ya dace, kuma da sharaɗin in ka yi magani ka dawo ofis ɗinmu ka yi mana bayanin sakamakon aikin da magani ya yi maka. Wannan cibiyar mu ta Alhikima, haka zalika muna da ofis a jihar Naija inda muke cikin garin Minna a nan ƙetaren Gwari Mechanic Junction, tsohuwar Phototic, ko kuma a birnin Kaduna inda muke Tudun Wada kusa da Runabout na kasuwar Bacci, ko kuma a cikin birnin Katsina inda muke Sabon Titin Kwado kusa da Daular Kaji, ko kuma a cikin garin Sokoto inda muke a nan Fakon Idi Ƙofar Gabas. Cibiyar mu ta Alhikima ba mu tsaya a nan ba. Al'umma sun mana shaida mun shahara a ɓangaren matsalar maganin ciwon sanyi. Wannan alhamdulillahi, idan aka ce matsalar cutar sanyi ko kuma aka ce infection, al'umma da dama abin da za su fara tunawa shine cibiyar Alhikima, saboda irin gudunmawa da muka bayar a wannan ɓangare kuma aka samu sauƙi da waraka. Domin matsalar ciwon sanyi wata matsala ce wacce ta taso ta shiga cikin al'umma kuma ta shiga cikin iyalai, ta shiga cikin zamantakewa na aure, wanda take haifar da matsaloli masu yawa. Wannan ya sa muka mai da hankali sosai domin ganin mun yaƙi wannan matsalar, mun ba da gudunmawa a irin ilimin da Allah ya ba mu na gargajiya da kuma ilimin da Allah ya ba mu na addini da ilimin da Allah ya ba mu na zamani a ɓangaren magani da waraka. Lallai mun yi iya namu ƙoƙarin kuma muna ci gaba da yi, kuma al'umma suna yi mana godiya akan haka. Kaɗan daga cikin matsalolin ciwon sanyi akwai rashin haihuwa. Akwai mata da dama wanda sanyi ya taɓa musu mara, ya taɓa musu mahaifa, za ka ga sun ɗau shekara 2, 3 ba su haihu ba, ko kuma in an samu cikin ma ya lalace, ko kuma suna samun matsaloli ɓangaren al'ada ko matsaloli ɓangaren ma'amala da mai gida. Kaga ana samun ƙuraje a mara, ƙaiƙayi a mara, rashin ni'ima, rashin gamsarwa, rashin jin daɗin ma'amala. Duka sanyi yana sa irin wannan matsaloli. Haka shi ma ɓangaren namiji, idan ya kamu da matsalar sanyi, akwai rauni, akwai rashin kuzari, akwai rashin sha'awa da ma matsaloli masu yawa. A wannan ɓangare al'umma ku ne shaida, domin na san masu kallon wannan bayani mafi yawa sun karɓi wannan magani kuma sun jaraba, Allah ya sa an dace. Muna haɗa maganin ne na tsawon wata 1 zuwa wata 2 zuwa wata 3. Da izinin Allah in aka jajirce aka yi, a iya samun aihuwa idan Allah ya sa albarka a maganin. A kullum abin da muke faɗa wa al'umma, mu iya aikinmu shine ba da magani, sauƙi na Ubangiji ne. Ba zan yi kafara ba, ina ƙara tabbatarwa da al'umma, wallahi mu a cibiyarmu ta Alhikima ina tsayawa mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ingancin maganinmu da kuma maganin da ya dace da cuta da kuma larurar da ake faɗa mana. Amma sauƙi na Ubangiji ne, shi yake ba da sauƙi a lokacin da ya so. A kullum kuma muna yin addu'a cewa duk mutumin da ya ɗau kuɗi ya ba mu ya karɓi maganinmu, Allah muna ƙasƙantar da kai a gare ka. Allah, albarkacin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fitar da mu kunyar bawanka. Idan ya ba mu kuɗinsa, Allah ka bashi lafiya. Ga nambar waya nan, za a tattauna da ni kai tsaye ta manhajar WhatsApp a wannan lambobin waya da kuke gani na Najeriya. In aka ɗauka aka yi magana ta WhatsApp, to da ni ne za a tattauna kai tsaye, in saurari matsalar mutum kuma na bashi magani. Haka ina babban albishir ga mutanen Kamaru. Mun buɗe ofis a cikin garin Garwa a nan unguwar Darussalam kusa da masallacin Juma'a. Mun buɗe wannan ofis ne na Kamaru domin samun damar aika wa mutane magani wanda suke cikin ƙasar Kamaru. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, mutanen Kamaru, idan kuka ɗauke ta kuka yi magana da ni ta manhajar WhatsApp, idan kuka min bayanin matsalolinku, in ba kwa cikin garin Garwa, to za mu ɗauki maganin mu aika muku a duk inda kuke a cikin ƙasar Kamaru da izinin Ubangiji. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, a kullum ina muku godiya, domin lallai cibiyar mu ta Alhikima tana alfahari da mutanen ƙasar Nijar. Shekaran mu 10 a cikin ƙasar Nijar muna ba da magani. Har yau al'ummar Nijar suna mana fatan alkhairi. Wannan alamu ne da yake nuna cewa lallai suna jin daɗin maganinmu. A babban birnin Niamey Inda muke a nan unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, ko kuma mutanen da suke birnin Maradi za su same mu a layin Kamfala saman benen Tasu Okomma, ko kuma mutanen da suke cikin garin Tawa za su same mu a nan Sabon Gari bayan babbar tasha, ko waɗanda suke cikin garin Damagaram za su same mu a layin gidan Alhaji Mamman Mai Zare, ko mutanen da suke birnin Agadas za su same mu a nan Likita DKO bayan Ekwal da Kamannar Turwa. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi wannan rassa domin kawo muku kusa da kuma wakilanmu da kuma magungunanmu domin sauƙaƙa wa al'umma. Ina ƙara sanar da al'umma, mutane da dama masu buƙatar tattaunawa da ni kai tsaye. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, idan kuka yi magana ta WhatsApp to za ku tattauna da ni kai tsaye, kuma zan saurari matsalolinku kuma zan ba ku amsa. Cututtukan da kuka min bayani, idan ina da ilimi akan wannan cuta zan ba ku magani. Idan ban da masaniya akan wannan cuta, to da izinin Allah zan sama muku hanyar da za ku samu lafiya. Domin wannan cibiya ta Alhikima mun yi alkawari, mun ɗauki amana al'umma, kuma da izinin Allah za mu sauke ta iya bakin gwargwadon iyawarmu. A kullum muna ɗaukan mara lafiya a matsayin ɗan uwanmu wanda ya dace mu riƙe wa amanar ciwonsa kuma mu masa aiki tsakani da Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da ku cewa lallai masu buƙatar magana da ni to su ɗauki wannan lambar ta Najeriya kuma su yi min magana ta WhatsApp, to da ni ne za su tattauna kai tsaye kuma zan ba su amsa akan larurorinsu.
Labari zan baku akan Wayata.
Lafiya, me ke faruwa?
Wallahi malam, wayata na manta a ɗan sanwa.
A garin yaya?
Ba ni wayata.
Fim ɗin Wayata, shahararren fim ɗin ku wanda kuka daɗe kuna jira mai suna Wayata.
Me ya faru? Wayata na bari a cikin adaidaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne.
Zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar. Zai fara zuwa ne 2 ga watan 3 2024 insha Allahu Rabbi da misalin ƙarfe 9 na dare.
Baby, kun tafi ne?
Wallahi ga yanzu nan dai za mu ɗau hanya.
Baby, ka kula min da kanka don Allah.
Eh, gaskiya za mu ɗau hanya, amma ba hanyar more rayuwa.
Wayata kenan, idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na dare za mu rinka kawo muku shi a duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna Aishatul Humaira TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Insha Allah Rabbi bayan shi akwai fina-finai masu dama da za mu ci gaba da kawo muku akan shi. Wayata.